Amma shi auren jin daɗi ne ko zaman haƙuri? To ba da idan ka ce, idan na yi tunani cewa aini zan yi aure, idan na je zan zo in zauna cikin jin daɗi da sauransu, yani nan za ka kore cewa za a iya samun matsala. Idan kuma wanda suke ganin cewa kamar zaman aure zama ne wanda za a ringa samun saɓani, kamar yadda Hausawa suka ce zo mu zauna zo mu saɓa. To wannan shi ma yakan kawo mutane su ringa sa a ƙwaƙwalwarsu cewa fa wani abu zai iya faruwa, kuma ba wai jin daɗi na zo in ji bayani kusan 100%. So da haka abun zai iya wasa da hankali sosai ta yadda mutum zai iya kasance a cikin shiri, duk abin da ya faru a ɗayan ɓangare ya zamanto shi yana da abin da zai mayar ma ɗan uwan nasa.
Idan kai magana akan maganar jin daɗi cikin zamantakewar aure, so da yawa nakan faɗa mutane wani abu, kuma ina son maimaita wannan magana, so da yawa ina son maimaita ta. Yana da kyau mutane su sani cewa jin daɗi a cikin rayuwar ɗan adam baki ɗayansa, ba maganar rayuwar aure kawai ba, ba abu ne da ke dawwamamme ba. Mataki na farko, ƙa'ida ta farko, ba dawwamammen abu ba ne da zai zama mustamir har ƙarshen rayuwa kana cikin jin daɗi. Rayuwa takan juya. Wani mutum ya ko wasu abiyat da aka cewa samaniyatu la budda minha alal fata la budda an tajida, ya ce yawwa, saboda haka akwai jin daɗi wa yusrun wa usrun. To wannan ka'ida ta farko shine mutum ya sani cewa jin daɗi ba dawwamammen abu ba ne. Amma kuma akwai wata ka'ida da nake yawan gaya ma'aurata, lallai ma'aurata su san wannan kuma su riƙe wani hannu biyu, cewa jin daɗi ba abu ba ne tabi'i da yake samar da kansa, samar da shi ake, sana'anta jin daɗi ake. Dan adam shine yake sana'anta jin daɗi. Wato kina auren mijinki, mijinki yana auren ku, kuna tare, ku ne. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar a cikin hadisinsa cewa a duniya mata wa khairu mata'iha al mar'atu salihah, kamar da na wal aks bil aks. Mace ta gari ita ce jin daɗi, miji na gari shine jin daɗi wurin mace. To amma ka auri mace ko zo ku zauna cikin gida, ba na nufin shi kenan tabi'atan shi kenan sai ku fara jin daɗi, sai kun sana'anta. Kamar misalin da nake bayarwa, kana da miliyan 10 a cikin account ɗinka, kana so ka ci kaza, idan baka ci da kuɗi ka je ka so kaza ka dafa, ba za ka ji daɗi ba. Saboda kana da mata ba na nufin za ka ji daɗi ba, ko kina da miji ba yana nufin za ku ji daɗi ba mutlakan. A ku ne za ku sana'anta jin daɗin a cikin gidanku, amma kuma jin daɗi ba abu ba ne dawwamamme har abada. Idan aka ce mutum yana tare da matarsa, ana samun kashi 60 bisa 70 zuwa 70 cikin 100 na samun biyan buƙata cikin zaman aure. Wani aure ya yi kyau, yana da kyau, akwai jin daɗi a cikinsa. Amma lokacin da aka ce misali biyan buƙata cikin aure ya gaza daga kashi 30 zuwa ƙasa, wannan auren gaskiya akwai mushkila a cikinsa. Kuma kamar da na faɗa, babban abin da yake magance irin waɗannan abubuwan shine na farko mutum ya san waɗanne matakai ya kamata don ya inganta aurensa. Sannan daga cikin matakan da ake ɗauka wajen inganta aure, dukkan matakan suna nan, amma idan babu fahimtar juna akwai wahala a samu jin daɗi cikin rayuwar aure.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.